قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Ta zarce, ta zarce, ta zarce.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Allah sarki.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Mu je gaba, mu je gaba.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
Allahu Akbar.
ذلك من آيات الله.
Allah sarki.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To ya lamarin yake?
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Ina karansu?
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Ya mutum zai gaisu, me zai faru?
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Mu je gaba, mu je gaba.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه.
وليتلطف.
وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم.
Allah sarki.
قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Allah sarki.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت منهم ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا يشاء الله.
Ya yi daɗin.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
To ka zo, ka zo, ka zo.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Maimaita, maimaita.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا
تسعا. Maimaita, maimaita.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا
تسعا. Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Kai dan Kala Kato. Ga tambaya ta 63. Ka ce da hankali ake gwada nasi. Shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake kwatanta su da hankali. To ga wasu matasa Allah ya ba mu labari, suka yi imani, sarkin garinsu da mukarrabansa suka ɗauki matakin harkar da su, suka yi gudun hijira, suka shiga kogo. Allah ya sanya musu bacci. Da suka kwanta suna bacci, ba su tashi daga bacci ba sai da suka shekara 300 a lissafin shamsiya, 309 a lissafin kamariya. Mutum ya kwanta shekara 300 yana bacci. Da na tarihin duniya kuma zo da labarin in ba Qur'ani ba. Shekara nawa? 300 mutum yana bacci, bai ci tuwo ba, bai sha ruwa ba, ba ɗaura masa dirin ba, bai shekara 300 mutum na bacci a cikin kogo. Wai da annabi ne ba da wannan labarin a hadisi, da yanzu ɗan Kala Kato maƙiyin manzo ya ce ina wannan abu zai kama hankali a ce mutum shekara 300. Ina so ka zo ka dubi mu a hankalce inda ɗan adam zai iya shekara 300 bai ci ba, bai sha ba, ba sa masa drip ba, yana bacci shekara 300. Ka zo ka yi mana proving wannan, not Quranically but hankalitically. A hankalce muke so ka zo ka proving. Amma da Allah ne ya ba da labarin, ya ku bayin Allah, kun yadda da labarin da Allah ya ba da ko ba ku da labarin da Allah ya bayar ba? Kun yadda da labarin Allah ya bayar. Ba shekara 300 ba, in shekara 1000 Allah ya ce su suna bacci. Matuƙar Allah ya faɗa, an gama ko ba gama ba? Shi yasa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sanda aka Isra'i da shi da Mi'raji, akwai wasu munafukan yan Kala Kato. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu munafukan yan Kala Kato. Daga ce wa annabi an tashi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sannan aka wuce da shi sama ya karɓo sallah. Munafukan suka ce ina, wanda ya saba hankali, a dare ɗaya daga Baitul Maqdis, daga Makka ka tafi Baitul Maqdis, daga nan kuma ka je sama ka dawo ka kwana a gidanka a sallah asuba da kai, wannan ya saba wa hankali. Wani munafiki ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka ce ka je sama? Ya ce to da kafar ka ɗaya. Annabi ya daga, ya ce to dago ɗaya. Annabi zai sauke wani dago, ya kar ka sauke ta, tana sama sai ka dago ɗaya. Annabi ya wannan tana sama ya dago wannan sai ya fara ya ce gidan kuwa da ka daga ba aka ce wani ka je sama, wala ba ne ne ka tattaka. Shi bai cewa ɗaga ba a tattaka da hankali ya amfani, saboda zuciyar ba mai imani ba ce. Ɗan ƙara ta sauka kan duka kenan. Kun san me ya faru? Sai da Abubakar lokacin da abin ya faru baya ne. Ya dawo sai ga yan goma. Ka ji abin da mutumin ka ya faɗa kuwa? Ya ce mutumin yawa kenan. Munafukai suka ce Muhammadu. Me ya faɗa? Wai da daddare wai an ɗauke shi ya je Baitul Maqdis.
Ya yi wa annabawa sallah. Daga nan aka wuce da shi sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, ya je karɓo salloli na farilla. Sannan ya dawo duka da ya waye kuma da safe aka yi shi a gida. Abin da aka ya tambaya a huwa, abin sai ya tambaya ce a huwa kala zaka, da gaske annabin ne ya faɗi haka? Aka ce ai shi ya faɗa, shi ya faɗa. Sai na baka sai ce wallahi inni la usaddiquhu ma kuntu usaddiquhu fi ma fawqa haka. Yace na rantse da Allah zan gaskata wannan magana domin na gaskata annabi cikin abin da haka ban mamaki. Aka ce me ya gaskata annabi da ya haka ban mamaki? Yace da ya ce mun Jibrilu na zuwa daga sama ya kawo masa wahayi na yadda. Jibrilu ya taso daga sama ya zo gidan annabi, ya ce ya fi ba da mamaki fiye da Jibrilu ya ce wa annabi zo mu je sama. Dala da gwamna ya kira da gwamnan house ka je, da gwamna ya zo gidan gwamna ya fi ba da mamaki. Ba ba samu da Jibrilu ya baro sama ya zo gidan annabi, da ya ce wa annabi da kwanan mu zo sama, wanda ya fi ba da mamaki? Zuwan nasa ya fi ba da mamaki. Ya ce ya zai ce na yarda shi Rasulullahi ne? Ma'anar Rasulullahi shi ne Allah na ba da wahayi a kawo masa, sannan ya faɗa min wata magana wani ce ta gagara kama hankali na, amma kuma na yarda mala'ika na zuwa inda yake. Ya ce wannan akwai sakar siyasa. Ai daga san da kace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, an riga an gama. Duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an riga an gama. Ba magana sauran gobe, dole ka yarda da imani da abin da manzo Allah ya faɗa.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Aha.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Aha.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Dakata da rama, dakata da rama, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Qur'ani ne ba da labarin annabi ya yi Isra'i, amma masu auna shari'a da hankali suka karyata a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda a hankalce ba zai yi ba. Ba ka iya tashi daga Masjidil Haram ka je Masjid a ƙasa a cikin dare ka je ka dawo. Ba wani hankali da zai ɗaukar wannan. Menene zai ɗaukar wannan? Imani da Allah shi kadai zai ɗaukar wannan. Dan Kala Kato, tambaya ta 64. Ana rama, je ka cikin Suratul Hujurat. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah madaukin sarki yake faɗa Qur'ani mai girma. Allah ce innamal mu'minun, abun sani kawai mu'mine na gaskiya su ne allazina amanu billahi, waɗanda su ne waɗanda suka yi imani da Allah, sun yarda da Allah, sun yi imani da Allah. Duk abin da Allah ya faɗa sun yarda, duk umarnin da Allah ya bayar sun yarda, duk labarin da Allah ya bayar sun yarda, duk harin da Allah ya yi sun yarda. Allazina amanu billahi wa rasulihi, sannan suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sun yadda annabin Allah ne. Duk umarnin da ya bayar sun yadda, duk halin da ya yi sun yadda, duk labarin da ya bayar sun yadda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zama mai imani sai ka yi wa annabi irin wannan yadda. Ku saurara ku ci. Sai aka ce sun lam yartabu, sannan ba su taɓa yin kokonto akan maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Kala Kato yayi kokonto akan maganar annabi ko bai ba? Ba ka cikin wanda masu imani, dan Kala Kato. Qur'ani ya ce sun ba lam yartabu, duk abin da annabi ya faɗa babu dama ke kokonto. Ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa tajtinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'badu Allah illa bima shara. Wannan shine ma'anar Muhammadun Rasulullah. Sai ka yi za ka yi masa ɗaya cikin umarnin da ya bayar, sai ka yi za ka gaskata shi cikin dukkan labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Ku faɗa mu labaran da manzo Allah ya bayar ne ya zama ƙarya? Eh, wanda ne zama ƙarya? Labaran da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya ba da labarai, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, da dama mafi yawa duka sun faru. Annabi ya ambaci alamomin tashin alkiyama, mafi yawa sun faru, waɗanda ba su faru ba suna kan hanya za su faru. Mu masu imani ne imani. Dan gare ka ba bai imani. Dan Kala Kato, ka faɗa mana menene wannan aya take nufi da aka ce summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Da zaka ga baka da aiki yi sai jefa wa jama'a kokonto akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai mutum ya shigire, eh, shi wannan hadisi da kuka gani, to idan mun ce za mu ɗauke shi gaskiya ne, to wancan hadisin ba wai ba ne ke ta magana mai ba haushi. Mun gaya muku mutanen duk ƙarya ka annabi, duk Buhari Muslim da ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. An ce annabi ya mutu alhali sulkansa ya ba da shi jingina a wajen wani mai Yahudi. Annabi suka yi ƙarya ba. Ya ba da sulkensa jingina a wajen wani mai Yahudi. Sai kuma suka zo suka ce annabi ya ce ba zai yi sallar jana'iza ga wanda ake bi bashi ba. Kenan a bi mutum bashi abu ne mummuna, amma suka ɗauko wannan mummunan abu suka jingina wa annabi, suka ce ya mutu ana bin shi bashi, sulkensa ma yana hannun wani bai hudi. To wanne za mu yarda da shi? In dai har annabi ya ci bashi ya mutu ana bin shi bashi, to kenan sahabbai ba za su mai sallah ba shi ba, tunda annabi ya ce, tunda sun ce a ruwaito annabi ana bin ka bashi baya maka sallah. To ya za ku yi ku iya haɗa wa'annan hadisan ku ce ba su karo da juna ba? Wani ta ne kamar ya ce Allahu akbar, ya musulta, ya musulta. Ku za ku ruwa haushi shi wanda ya kabbara ka shafe shi sai ya nuna maka Allahu akbar a cikin Alqur'ani mai girma, zai nuna maka ko akwai ta kafa ga mana aya da Allahu akbar. Ita kabbara ma da ce Allahu akbar, in ka shaƙe shi sai da ke yanka shi da wuka, ba zai kawo maka ita ga ta a cikin Qur'ani ba. Inda aka ce Allahu akbar da wannan sigar babu ita a Qur'ani. Katar jahil. Da Allah ku rubuta da maganganu guda biyu in ba cin amana ilimi ba. Hadisi ya tabbata an zo za a sallaci gawa, manzo Allah ya ce hal alaihi daynun, ana bin shi bashi. Wani mai shi ya Rasulullah ina bin shi bashi. Annabi ya ce sallu ala mautakum, ku yi wa mamacin ku sallah, ba zan sallaci gawar ba dan ana bin ta bashi. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in ka amince zan ɗauki nauyin bashi in biya masa. Manzo Allah ya kalli mai bin bashi ya ce ka amince?
Ya ce ya amince. Ya ce to bashi ya tashi daga kan wannan ya koma kan wannan, yanzu ku zo mu masa sallah. Da Allah bari tambaye ku, wannan hadisi ya nuna cin bashi haramun ne ko halal ne? Ba ba samu. Ya nuna cin bashi ne halal ne. Sahabbai ma suna cin mai bashi, har aka samu waɗanda suka mutu ba su yi ba, ba su biya ba. Da annabi ya zo zai yi suka, annabi ya yi soke shi akan ya ci bashi ne ya sa ba zai mutu sallah ba, ko kuma saboda ya ci bashi har ya mutu bai biya bashi ba? Saboda ya ci bashi har ya mutu bai biya bashi ba. Da wani ya zo ce shi zai ɗauki masa nauyin bashi, annabi ya ce za ka kai da ka ɗauka bashi su ba ko ya tambayi wannan ka amince shi ya amince, kai ka ɗauka yi, to alhamdulillah an warware matsala. Kenan wannan ya nuna cin bashi haramun ne, sabon Allah ne, ko ya halatta yi? Ya halatta yi. Abubuwan da ya halatta yi a wajen wa muke ganin su har mu kwaikwaya? Wajen Annabi Muhammad. Idan annabi ya aikata abin da ya halatta aikata, yadda jama'a su za su ga yadda ake yi kuma su san halaccin abu, wanda laifi ne? Ba laifi ba ne. To sai mu zo matsala ta ƙarshe. Annabi da ya ci bashi, ya ci bashi ne ya mutu bai biya bashi ba. Inda kwakwalwar su gagara kama ke. Annabi ba bashi ya ci ba, jingina yi. Me?
Jingina.
Jingina shi ake cewa arrahan. Shi ake cewa me? Arrahan. Babu guda take da shi. Wa zamanun rahan min al-murtahin wa samaratu nakaratu rahan lirrahin wa kazalika galatu sai ka karanta risala. Tun muna islamiyya wannan da wannan. Me ake cewa jingina? Abin da ake cewa jingina, ina da buƙatar kuɗi, kuma saboda matsayina da karanci na da mutunci na, duk da cin bashi halal ne, ni ban so in ci bashi. Sai ya ɗauko wayata da ta kai ₦70,000 ko ₦100,000, don babu dama ka bar jingina abin da bai kai kuɗin da za ka karɓa ba, bai zama collateral ba. Sai na ɗauki wayata da ta kai 100,000 ko 70,000, sai na ba alarama, na ce ga wannan, ba ni bashi 50,000. In na ƙi biyan shi, wayata ta 100,000 ko 70 tana hannun shi, za a iya sai da ta bashi kuɗin shi kamar ya sai da ta bashi kuɗin shi ba? Kuɗin sa ya samu garanti ko bai samu garanti ba? Yanzu ba shi yake bina ba, ba shi yake bina ba, jingina sai muka yi. To ina ake da Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba cewa ka da ka karatu uwa ce ka fara. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ana bin shi irin wancan bashin da ya ce ba zai yi wa wani sallah saboda ana bin shi ba?
Allah.
Da ana wannan sharri yawa annabi kuma sallallahu alaihi wasallam. Kai ka samu da kai, to an ce ya ci bashi har ya ba da kaza din shi jingina. Wannan an wulaƙanta annabi, an tozarta annabi. Ai wannan ba wulaƙanta annabi aka ba, ƙara wa annabi daraja aka yi. Maimakon ka ci bashi da ya halatta, idan girman ka da matsayin ka kana ga ya wuce nan, sai ka ba da mai, sai ka ba da jingina. Sai annabi ya zaɓi wanda shi fi daraja, shi ya fi ɗaukaka, shi ya fi girma, shi ya fi kuɓuta har a wajen Ubangiji. Kenan shi da kwakwalwarsa yake auna wanda abu cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncin annabi ba ne. Mun samu mana tambaya nawa? Tambaya 64. Lokaci ya tafi, wurin masu sauran shida mu a gurguje mu ci. Kai da kace tafsirin Qur'ani da Qur'ani kake yi, ba ruwanka da tafsirin annabi, ba ruwanka da tafsirin sahaba. A wa'azi na gaba za mu sanar da komai tafsirin Qur'ani da Qur'an. Eh, kar ku ga dan ta'adda ne da wasu da yake ce tafsirin Qur'ani da Qur'an ba. Ana rama wa qalu la nuzila hatta tambaya ta 55, 65.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kafirai suka ce laula nuzila hadha alquran, me ya hana saukar da wannan Qur'ani ala rajulin A mutum ɗaya min alƙaryatai da azim, daga wa'annan wani mutum ɗaya mai daraja min alƙaryatai da yana alƙarya guda biyu. Ba annabi ya kamata a sauko Qur'ani ba, ba shi ya kamata ba annabi annabtaka ba. Ga garuruwa guda biyu, kowane gari a cikin garin akwai wani babban mutum da shi ya dace a saukar Qur'ani, ba annabi ba. Shi ne ma'ana Allah na ba jawabin ayat da ta faɗa mana wa'annan garuruwa guda biyu, wani gari da wani gari.
Babu ya sa karam kallon.
Dan kalika to ka kawo wani gari da wani gari da cikin Qur'ani mai girma. Idan za ka samu wannan, sai ka dawo a tafsirin Qur'ani da sunna da tafsirin sahaba, a lokacin da za ka san wani gari da wani gari ne. Mun samu tambaya nawa? Dan kalika ce muna so ka mana ayat ta faɗi gari a cikin Alqur'ani mai girma. Wa drib lahum masalan ashabal qarya, tambaya ta 66.
مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Allah ya ce wa drib lahum, ka buga musu misalin ashabal qaryati, mutanen alƙaryar nan. Ina alƙarya ce sananniya, alƙaryar nan in ja'a al mursalun, yayin da manzanni ɗan aika masu wa'azi suka je mata. Ina so ana rama ka shiga Qur'ani ka faɗa mana wace alƙarya ce. Babu. Qur'ani ya ce ta. Idan ina so na wace alƙarya ce, sai na koma me? Sai na koma tafsirin Qur'an bis sunna da tafsirin sahaba. Na ji bayanin da annabi yayi ko bayanin da almajiran manzon Allah suka yi kai tsaye, su da suka shawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne zan san alƙaryar Antakiya ake cewa alƙaryar. In ba koma san ba, ba inda zan samu shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Mun samu tambaya nawa? Tambaya nawa? Ana yamma tambaya ta 67. Daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat.
آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا.
Aha.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce ya buga misali da wannan alƙaryar da take zaune lafiya, ba su da matsalar abinci, arzikinta na zuwa mata, so kafirce nemar Ubangiji. Allah ya ɗanɗana musu tufafin tsoro, Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa saboda abin da suka aikata. Ina so ka shiga Qur'ani ka gaya mun wani gari ne wannan, wace alƙarya ce. Sai an koma idan za a dawo. Ana rawa tambaya nawa? Ta 68. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم
في السبت إذ تأتيهم حيتانهم شرعا. إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anil qaryati, daga alƙaryar nan allati kanat hadiratul bahri, wacce take bakin ruwa, aka hana su kama kifi ranar Asabar, suka saba wa Allah. Ana raba ka shi Qur'ani ka ja mana aya da ta faɗi sunan garin. Sai an je ina za a samu?
Sunna.
Sai an shiga sunna da tafsirin sahabbai, nan ne za mu gano ta alƙarya ce da ake cewa Aila. Kai ana rama, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Aha.
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Ya isa annabi ya hijira da maza da sallallahu alaihi ya hijira tare da wani har suka shiga cikin kogon dutse. Kafirai suka biyo su, har ya leƙa yana ganin kafafun kafirai a ƙasa, har ya rinka cewa da za su leƙo ta ƙasa da za su gamu. Manzo Allah ya ce masa la tahzan, sahabin annabi ne, la tahzan, karke bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wane ne wannan sahabi? A aya zaka ja mana ta sahabi. O baya.
Sai an koma sunna.
Kun san sahabi ko ba ku san shi ba? Wane ne? A ina muka gano sai na bakar ne? Sai da muka dawo tafsiri da sunna kamin mu gano. Kai dan ƙara tirgege tambaya ta 70. Fa aizar Nara talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى. لا يصلاها إلا الأشقى. الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى.
Ya yi ɗan gari.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Allahu akbar.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Sai Allah ya ce Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar.
ولسوف يرضى.
Ga wani bawan Allah da Allah ya bamu labarin ya ciyar da dukiyarsa wa addinin musulunci, bai neman komai sai ya jarwa. Allah ma sai ka ja mana ayar ta faɗa mana wane ne mutumin. Idan muna so mu sani sai mun je ina? Kai dan kana katira za ka iya gane Qur'ani baka tafi sunna ba, baka tafi tafsirin sahabbai ba, ta kaka za ka iya gane Alqur'ani mai girma? Bakin Allah, bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau annahu fa'alu ma yu'azuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai masu shi yake wani.
إذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wala hadainahu.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika.
وفي ذلك فليتنافس
فصل المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله. Ba tashi daga wa'azi ba, ba tashi daga wa'azi ba, yanzu za a ci gaba da wa'azi da idan Allah madaukakin sarki. Sai ya sabon shugaba da kansa na hawa kan wannan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.